Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 35. Duk da ya saba da jin waɗannan kyawawan addu'o'i daga bakin Ummu, domin har ya daɗe da haddace su, hakan bai hana wani irin farin ciki lallaɓe zuciyarsa ba. Cikin yanayin shauƙi na soyayya ɗaga uwa, ya amsa da cewa, "Amin ummina, fara uwa mai fara aniya, Allah ya ja mana kwananki, ya ƙare ki da lafiya, ya dawo da zuciyarki cikin farin ciki, ya sa mu zama sanyi idaniya a gare ki. Amin ya hayya ƙayyin Muhammadu Amin." Ta amsa cike da farin ciki. Nan kuma suka shiga taɓa hira. Har tana tambayar sa Aliyu kwana biyu bai shigo ba. Ya sanar mata ai yayi tafiya ne. Amma da ai da ya faɗa masa jiya zai dawo, bai dai san ko ya dawo din ba. Allah sarki Aliyu yaron kirki. Ubangiji ya jibanci al'amarinsa, ya haɗa shi da mata ta gari. Murmushi Alamin ya yi amsa da amin. Gani ya ƙi tashi ya tafi, kuma bakinsa kamar akwai magana. Sai ta kalle shi ta ce, "Ya aka yi ne?" Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Zuciyarsa ce ta shiga ɗan bugawa, amma ya dake sauke ajiyar zuciya. Ya kawar da kai gefe cikin dakiya da tausasa harshe ya fara cewa, "Ummina, wani abu ne yake faruwa a ɗan tsukun nan da ya haddasa min da rashin kwanciyar hankali. Ummi, don Allah ina so ki fahimce ni, ba domin raini ba ne ko son na yi miki tsiye ko rashin yadda ba ne yasa zan yi miki wannan tambayar. Don Allah Ummi, ina kike zuwa a cikin kwanakin nan? A ina kike samun kuɗin da abincin da ake ci a cikin gidan nan? Bayan ni mai nemowa ban kawo ba. Ummi, wace hanya kika bi da 'yan sandan nan suka sake ki? Domin na ji da kunne na suna faɗin cewa ke ce kika biyo ta sama, shi sa suka sake ni." Cikin rawar jiki na ban mamaki. "Ummi, idan na ɓata miki rai akan wani al'amari, ina roƙon ki yafe min." Ya ƙarasa magana yana mai sake yin ƙasa da kansa cikin ladabi. Ta fi minti 2 tana ƙare masa kallo, zuciyarta fariƙal kamar ƙanƙarar ruwa. Godiya kawai take jerewa Ubangiji da ya mallaka mata Lamin a matsayin ɗanta. Tabbas ya yi mata baiwan da ba wayo ko dabarar ta ba ne ko kuma iyawarta ne ya kai ta, sai domin baiwa da jin ƙai irin nasa. Har ya cire rai da ji daga gare ta, sai ya ji ta ce, "Aikatau nake yi a wani gidan masu kuɗi, suna biya na." A razana ya ɗago, bai san sanda ya watsa mata idanuwa ba saboda kiɗima. Ta kawar da kanta da sauri ta ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri amintacce, ban yi hakan domin raini ko ganin gazawa daga gare ka ba, sai domin sanin yau da gobe sai Allah. Nakan taimaka maka da wasu abubuwa a ɓoye a gidan nan ba tare da ka sani ba. Nakan rage maka hidima ta abinci da wasu muhimman abubuwa, duk da kuɗin da ake biya na ba wani aiki ba ne mai wahala, kawai wanki ne nake yi wa Hajiya Amina. Dattijuwa ce ta ƙwarai, a haifi ta haife ni. Duk da tarin arzikin da suke da shi, ita ce ta buƙaci da a nema mata mai wanki, domin ba ta buƙata ana yi mata wankin kaya da inji. Nakan je gidan sau 2 a sati na yi mata wankin, ana biya na ma da kuɗi mai tsoka a wata. Bayan tarin alkhairin da take yi min, ta ɗauke ni tamkar wata ‘yarta, babu yadda ba ta yi da ni in dawo gidan da zama ba, kamar yadda sauran ma'aikatan ke yi na nuna ƙin amincewa ta. Allah ya haɗa jininmu, ina jin ta sosai a zuciyata." Sai kuma ta labarta masa yadda aka yi fito daga sel. Ta ci gaba da yi masa nasiha da kwantar masa da hankali a fakaice, tana mai bashi haƙuri cikin hikima. Kada ran kada ya fice daga gidan. Duk yadda Ummi ta so ta gane inda ya dosa a ranar ta gaza. Kwana 3 ya kwashe yana bulayin neman abin yi, amma duk inda ya buga babu nasara. Kun san dai yadda ƙasar mu take a yanzu, nawa ka sani waye san ka kawai ake bi. Taimako domin Allah ya yi ƙaranci. A rana ta 6 ne Aliyu gabatar masa da abin da ya kusa zautar da zuciyarsa. Sabuwar keke napep del Alaidatta ya shaida masa cewa Lon ce ya karɓa masa ta hannun wani aminin mahaifinsa, zai dinga biyan kuɗin kaɗan-kaɗan duk ƙarshen wata har ya gama biya. Alamin ya zuba Aliyu ido yana mai kallon sa cikin wani irin yanayi mai wuyar fassaruwa. Aliyu ya murmushi ya ce, "Kai malam, wannan kallon fa." Maimakon ya tanka masa, sai kawai ya ƙarasa gaban sa ya rungume sai yana faɗin, "Na gode abokina, Ubangiji ya maka fiye da yadda ka yi min, ya biya ka da gidan aljanna. Abi, keep quiet, babu wannan a tsakaninmu." Aliyu ya faɗa yana ɗan bubbuga bayan Alamin. Cikin kwanaki kalilan, Joy ta namijin ƙoƙari wajen danne zuciyarta, ta nuna wa duniya cewa ta sauko kuma ta yi accepting John da hannu bibbiyu. Kar ku ga John a cikin wannan ɗan kwanakin. Kullum yana tare da ita tamkar cingam, yana ririta ta tare da nuna mata asalin soyayya. Baya gajiya da furta mata kalmar "I love you." Ita kuma da wannan damar take amfani, tana nuna wa iyayenta cewa da gaske ta sauko ɗin. Duk yadda za ta yi, Papa ya gamsu. A tare yi take yi. Haka a dining take biye masa sai ta zuba soyayya a gabansu.
Shi dama ba kunya ce da shi ba, kun san dai Bature. Tun Papa na sharewa yana yi kamar bai gani ba, har ya kasa daurewa. A ran da ya fara kula ta, a ran ta zube a gabansu. Shi da mom ta nemi yafiya. Rungume ta yi gam, kamar zai maida ta cikin shi, ya dinga shi mata albarka. A fakaice ta ɗauke ƙwallon tausayinsa a zuciyarta. Haƙuri take bashi akan munafuntarsa da take yi, sai da ta san yin hakan shine kaɗai mafita a gare ta. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya fara daidaita. Papa da kanshi saka ta a mota, ya tura ta zuwa Obasanjo Commercial Complex ta zaɓi ɗan garariyar waya 'yar yayi mai mahaukacin tsada. Duk ba haka ba, wayarta da ya karɓa take kula fice, amma ƙememe ya hana ta. Da ta matsa sai ya ce ta ɗau irin wayar, amma ta bar batun waccan domin babu ita. Hakan ma ta gode, domin matakin nasara ne a gare ta. Damuwarta ɗaya magana bikinta da Joy, wanda lokacin da Papa ya ɗiba sai karatowa yake yi. Duk da bata ga alamun ana wani shirye-shirye ba, hankalinta ya kasa kwanciya. Babu shiri ta buƙaci ganin Madam Dora. Bayan sun keɓe, ta sanar da ita damuwarta. Madam Dora ta daɗe tana kallon waje guda, alamun tunani da nazari. Abinka da babbar mace wacce ta sha gwagwarmaya ta ga jiya ta ga yau. A take ta samu musu da mafita da ta sanyaya zuciyar Joy. Kamar yadda suka tsara, ta kan John za su bi, bai ko ba su matsala ba, duk da ya yi ƙorafi, amma sai ta lallame shi da daɗin baki. Da kansa ya samu Papa ya faɗa masa yana so a dawo da bikin asalin lokacin da aka saka. Tsaban murna, rana ji ta yi kamar ta goye John ta zaga garin Maina da shi. Rana kuwa ya sha tarairaya, domin har outing ɗin da yake gayyata kullum tana dojewa, sai da ta bi shi suka wataya. Tana rarraba ido a cikin mota tana ƙara masu keke kallo ta window ko za ta hango bugun zuciyarta, amma ko mai kama da shi bata gani ba. Duk wani masoyin Alamin ya taya sa murnar da samuwar wannan alkhairin rukuni-rukuni. Mutanen unguwa suka dinga zuwa taya shi murna, mazansu da matansu. Nan surutai suka tashi game da abin da Alhaji Bala ya yi masa. Dama wani hannun ga Allah baiwa ne, haka suka dinga faɗa. To haka Aliyu ma ya sha ruwan albarka da addu'o'i wajen Ummi. Bayan ta yi sujada godiya ga Allah, ta yi wa Ubangiji kirari, ta yabi ma'aiki, sai ta ɗago ta dinga zuba masa godiya, har sai da ya ji kamar ya nutse ƙasa. Ya kada baki cike da jin nauyi ya ce, "Ummi, don Allah ki bari, wallahi duk kunya ta kama ni. Duk abin da na yi wa Al'amin, tamkar kaina na yi wa, domin jin sa nake kamar ɗan uwan da muka fito ciki ɗaya. Idan kina min godiya, sai na kamar abin ba yadda na ɗauka ba ne." Cikin sati ɗaya komai ya daidaita a cikin rayuwar waɗannan ahali. Tuni suka shafe babin abubuwan da suka faru da su na tashin hankali bi da bi a cikin kwanakin nan. Dama can sun ɗauke shi ƙaddara ne, kuma jarraba irin wacce Ubangiji kan yi wa duk wani mumini domin ya gwada ƙarfin imaninsa. Abu ɗaya ne yake caccakar zuciyarsu kusan baki ɗayansu, sai dai kowannensu ya danne nasa damuwar. Ba komai ba ne ba kuwa illa rashin jin ɗuriyar Joy. Sama ko ƙasa babu amma babu labari. Tun daga ranar da John ya ɗauke ta ya tafi da ita. Ummi ire-iren mafarkanta da suke ƙara ta'azzara a cikin ɗan tsukukun nan akan lamarin Joy da Al'amin da take yawan yi, su ne suka tsaya mata a zuciya. Wani mafarkin idan ta yi, da ta farka ta kan manta, wani kuma yana nan daram a cikin ƙwaƙwalwarta. Abubuwan da ga su nan barkatai har suna so su fi ƙarfin zuciyarta. Idan kuma ta ce za ta nutsa tunani, ilu ce za ta jawo bau. Domin haka ba ta tsawwala wa kanta, sai dai ta duƙufa sosai da addu'a akan Allah ya kawo ƙarshen komai. Fatima kuwa ba kaɗan ba matsanancin kewa aminiyarta take addabarta. Sai dai ta yi ta fama ita kaɗai, ta rasa wa za ta tankara tsakanin Ummi da Yaya Amin da maganar. Dukkaninsu tana tsoron ɓata musu rai da saka su a damuwa. Shi kuwa gogon naku ya fi kowa azabtuwa da kewarta. Tunda al'amura suka fara daidaita, komai fara koma muhallinsa, hankalinsa ya dawo jikinsa. Tunani da wutar da ƙararriyar soyayya da take addabar ruhinsa suka fara ruruwa, domin ya dawo masa ɗanye sharaf. Har abin yana nema ya zarce mafarki. Sau ɗaya ya taɓa kada baki ya ce wa Ummi, "Wai kuwa Ummi, ina labarin yarinyar na ƙawar Fatima? Shin kun ji ɗuriyarta kuwa? Kun ji labarin wanda ya ɗauke ta ya tafi da ita ko wane ne?" Amsar da Ummi ta bashi ya sake dulmiya sa cikin damuwa. Kuma tun daga wannan rana bai sake magantuwa ba gudun fallasuwa asirin sa gare ta, domin yana jin nauyin bai san da wani ido zai dube ta ba. A rana idan bai kira layinta da yawa ba, ya kira sau 20, kuma kullum a kashe ko gajiya baya yi. Haka kuma yakan bushi iska ya je ƙofar gidansu sa'i da lokaci ko zai dace da ganin ko da girma wata ne, amma abin ya ci tara. Sai mom da yake yawan ganin shige da ficenta ita da wata mai kama da ita a mota, sai kuma Papa wanda sau biyu yana katarin haɗuwa da shi. Na farko zai fita, na biyu ya dawo. Direbansa na tuƙa shi.
Sau ɗaya ya taɓa haɗuwa da John. Kallon cikin ido suka shiga jifan juna da shi, kuwa zuciyarsa na bugawa, musamman Alamin da yake da sanin komai tsaf a kansa. Take zuciyarsa ta tabbatar masa da John ne, babu makawa abokin takararsa ne. Shi ma John take gane Al'amin domin ya yi masa farin sani a hoto. Har motar John ta ɓacewa ganinsa bai daina bin sa da kallo ba, yana jin wani irin abu na kewaye zuciyarsa. Shi ko John da mugun gudu ya fice daga layin, ba domin komai ba sai Joy da ke a cikin motar. Dukawa ta tana gyara ɗaurin canvas ɗin da ke ƙafarta. Hakan ya sa Alamin bai ganta ba sam, bai ma san tana a cikin motar ba. Ran John ya yi matuƙar ɓaci da ganin Alamin, kuma hankalinsa ya tashi. Ya kuma ji tsoro da firgici, ba na komai bane ba. Sai na tunanin kada ya dawo masa da hannun agogo baya, kada ya jiƙa masa aiki. Alhalin ya riga ya gama sakankancewa, ya samu Joy ya gama. Da haka ma ko zancen bai yi wa Gimbiyar ba, illa sake-saken da ya dinga yi a ransa ne da zai yi wa tufkar hanci. Domin kuwa bai ga ta zama ba wai an saci ɗan ɓarawo. Dole ne ya ƙara matsa lamba ya saka idanuwa, kuma dole ne ya kora masa kyakkyawan gargaɗi. Sai da Joy ta tabbatar zuciyar Papa, John da duk wani mai ruwa da tsaki akan aurenta da John ya samu nutsuwa. Hankalinsu ya kwanta, sun gama sakankancewa akan cewa ta yi saranda ta watsa da makaman yaƙinta kafin ta shiga laliban hanyar da za ta bi ta sake yin tozali da abincin ruhinta. A tsayin kwanakin nan ba ƙaramin azabtuwa take yi da kewa ba, ba kuma na Alamin da soyayya kaɗai ba, har da na titinta da Ummi. Ba ta son tana hawaye idan ta zauna tunaninsu, musamman idan ta yi arba da wani abu da ya danganci school ɗinsu, wanda tuni Papa ya cire ta, exam kawai take jira, wanda ya shaida mata ya gama mata komai, lokaci kawai suke jira. Za ta rubuta a wani babban center inda 'ya'yan manya kaɗai ke iya rubutawa a nan saboda tsadarsa, kuma ko ka ci ko kar ka ci dole ka yi passing domin kuɗi ke magana. Da taimakon Peter da Madam Dora ta samu lambar wayar Alamin a karo na biyu. Lokacin da 'yar faifan da ke ɗauke da lambar ya shiga hannunta, rasa irin murnar da za ta yi mata yi, sai kawai ta rungume Madam Dora da ita ce ta amso mata saƙon a hannun Peter, tana ta zuba mata godiya. Dora ta yi murmushi kawai, zuciyarta cike da tausayinta ta ce, "Ki yi ƙoƙarin kiyayewa sosai, kin ji 'yata, ki saka ido sosai, kar ki bari mama ɗinki ta gane wani abu, ki yi taka tsantsan." "Zan kiyaye, anti." Ta amsa mata hankalinta kacokam yana kan ƙoƙarin kwafe lambar da take yi a cikin sabuwar wayarta. Murmushi kawai Dora ta yi ta fice ta bata iska, domin ta fahimci ba za ta samu kanta a yanzu ba. Ta dawo daga baya su yi magana. Takaici ya cika ta kamar ta yanka ihu. Da ta zanna lambar tashi ta ji ta a kashe. Sai ta zauna a bakin gadonta ta tsira wayar idanuwa. Ta magasa me ke mata daɗi. A cikin wannan yanayin cingam ɗinta ya shigo ɗakin ya same ta. Jarumta ta aka ta yafa ta saka masa lallausan murmushi tare da kashe masa idanuwa cike da yaudara. Ya nemi guri ya zauna dab da ita kamar zai shige jikinta tare da juyo mata laptop ɗin da ya shigo da shi. Sai ta ga bidiyo call yake yi da ƙannensa su Sara da wasu ƙawayensu Turawa, kuma su suka buƙata ya haɗa su. Allah ta dinga yi a gama wayar, amma wasa wasa sai da suka ɗan ɗauki lokaci. So ta yi ya fice ya bata waje, kamar ya san abin da take kullawa, ya kuwa ki tafiya. Sai ma janta da hira da ya shiga yi yana bata labarin 'yan matan da suka gaisa ɗazu da alaƙar da ke tsakaninsu. Ba ita dai ta samu sararin sake kiran Al'amin ba sai wajejen magariba. Jin wayan na ringing, aiki ta zuciya tana wani irin narkewa, sai da cikin rashin sa har ta katse bai ɗaga ba. Shi kuwa Al'amin a daidai wannan lokaci yana masallaci yana sallah. Wayan ma tana silent, kuma amsar ta kenan da ya a wajen caji, kasancewa kwana biyu suna fama da matsalar NEPA. Yana karɓa kuma ya kunna ya saka ta a silent ya shiga sallah. Bai tashi kula da kiranta ba sai wajejen ƙarfe 9n dare bayan ya kai sabon napep ɗinsa wajen kwana na maƙotansu. Wani gida ne mai ɗan girma, yana da gate da ɗan wajen parking a haraba. A nan ya nemi alfarma yake ajiyewa da safe ya ɗauka. Sai da ya shiga zauren gidansu zai ɗauki makullin ɗakinsa ya ciro wayar domin ya haska. A nan ya ci karo da missed call rututu a wayarsa. Hankalinsa ne ɗan tashi ya tsira lambar idanuwa. Gabansa na ɗan faɗuwa. Zuciyarsa na tabbatar masa da abin da yake zargi yayin da yake ƙoƙarin turjewa. Wani kira ne ya sake shigowa. Nan take ya ɗaga ya kara a kunne cike da ɗoki da fatan mafarkinsa ya tabbata. "Yayana, masoyina, Alamin ɗina, muradin zuciyata, duniya ta, kwanciyar hankalina, abin so da ganin idanuwana, kana ji na?" Waɗannan kalamai suna suka fara dokawa kunnuwan Al'amin sallama. Cike da zumuɗi, haɗi da wani irin zaƙuwa mai tattare da shauƙi take yin maganar. Ajiye ƙafafuwansa na neman gaza ɗaukar gangar jikinsa. Amma da yake da kakken namiji ne, ya yi ta maza, ya yi tsayuwar soja. Maƙwalatan wuyansa na motsi, alamun yawu kawai yake haɗiyewa babu ƙaƙƙautawa. Yayin da zuciyarsa ta shiga wani irin gudu tana tsitsinkewa.
Bugun zuciyata, kana ji na kuwa? Ka yi shiru, ka yi min magana mana, kada zuciyata ta ƙara ruɓewa. Please. Ta ƙara shaida jan please ɗin cikin sautin da ke tabbatar da kuka take yi, domin har da shishshiƙa ta yi magana. Farhat, masoyiyata, mahaɗin rayuwata, da gaske ke ce? Ya furta da ƙyar domin jiya harshensa ya yi masa nauyi. Yes, yayi Al'amin, ni ce Farhat ɗinka, ni ce. Alhamdulillah ya Rabbi. Shi ne kawai abin da ya furta tare da lumshe idanuwansa. Sun tashi hallaka ni, sun fahimci kai ne zaɓina, kuma sun sheta min babban layi tsakanina da kai. Za su yi komai domin ganin bayan soyayyarmu, kuma wallahi mutuwa zan yi, ba zan jura ba. Ba domin Madandora ba, da na san zuwa yanzu na daɗe a kushewata. Da kuwa na lalace idan kika mutu, na shiga uku. Ba za ki taɓa mutuwa yanzu ba. Idan kuma lokacin ki yayi, to tare za mu mutu. Babu wanda ya isa mana shamaki. Ke tawa ce, za mu mallaki juna domin ina jin hakan a jikina. Soyayyar mu muruci ne akan dutse. Bai fito ba sai da ya shirya. Kainuwa ce da shan Allah. Allah ne ya haɗa mu ta siga da bai mu zato ba. Ya jarabi zukatanmu da zazzafar soyayyar juna. Ina ji a jikina ni da ke ƙaddarar juna ne. Za mu rayu tare kuma mu mutu tare insha Allahu. Ina son ki Farhat, ina matsanancin ƙaunarki. Dan Allah, dan Allah, ki riƙe ni har abada. Kar ki bar ƙofar da wani zai raba ni da ke dan Allah. Idan hakan ta kasance, ni ma zaucewa zan yi. Domin ko ban mutu ba, na san ba zan moru ba. Cikin wani irin yanayi da sauti yake yin maganar, wanda dole ne ya baka tausayi matsawar kana sauraron sa. Daga ita har shi rana ba su iya rintsawa ba, domin ji suka tamkar rana suka fara sanin juna. Ta zayyana masa duk abin da ya faru bayan rabuwarta, da kuma dalilin faruwar komai, da ma wanda ke shirin faruwa, babu ragi babu ƙari. Shi ma bai rige ta da komai ba na halin da ya shiga. Kuka ta dinga yi wiwi na tausayinsa, da ƙyar ya rarrashi ta ta yi shiru. Kafin sati, tuni sun sake jonewa har fiye ma da da. Ji suke kamar su dunƙule su zama abu ɗaya su huta. Joy tana matuƙar taka tsantsan saboda ko kaɗan ba ta son wani abu ya gifta wanda zai kuma yi mata shamaki da jin ɗuriyar Alamin. Domin kuwa yadda take jin sa a yanzu, tabbas wannan karan mutuwa za ta yi, kuma ta san idan har ta yi sake ta bar wata kafa da aka gano ta, hukuncin da Papa zai yanke a kanta ba zai ma kwatantu ba. Alamin ya haɗa ta da Fatima a waya har ma da Ummi, wacce ta saka wa lamarin alamar tambaya, hakan kuma ya ƙara tabbatar mata da abin da take hasashe. Bata dai gama gaskata zargin nata ba, sai da ta turke Fatima ta ji komai daga bakinta. Gauran numfashi ta sauke a ranta tana mai bin su da kyakkyawan fata, domin ta riga ta san wannan lamarin haɗin Ubangiji ne, ita kuwa ba za ta iya ja da hakan ba. Safiyar yau Laraba, Alamin da wuri ya shirya fita, saboda yana son ya biya asibiti wajen Dr. Abdul. Tun kwana 4 da suka shuɗe maganinsa ya ƙare, kuma bai mai da hankali ya je ya karɓa ba. Ganin a rana na farko da ya tsallake bai sha ba lafiya lau, haka washe gari, sai kawai ya share maganar. A yinin rana na uku ma haka, sai da zuwa bayan magariba kamar wasa ya fara jin sauyi a jikinsa. Abin da ya shafe kwanaki rabon da ya ji, yanayin da har ya soma mantawa da shi, take hankalinsa ya fara tashi. A daddafe ya iya jira aka sallaci isha'i kafin ya iso gida kuwa, tuni ya soma ficewa a hayyacinsa, tsigar jikinsa gaba ɗaya tashi take yi. Ba ƙaramin daki ya yi ba wajen daurewa kada Ummi ta fahimci yana tattare da damuwa, amma duk da haka sai da ta fahimta, domin ta fi kowa iya karantarsa. Sai kawai jiya ta ce, "Yaya dai yayan Fatima, na ga tun ɗazu sai ɓata fuska kake." Gabansa ya faɗi, ya haɗiye miyar da ƙyar, kafin ya samu kansa da ɗan sake ya matsa fuska ya ce, "Ummi, cikina ne yake ɗan murɗawa haka kawai tun da rana. Na sha magani ya lafa a lokacin, sai kuma yanzu na je yana son ya dawo min." Ayya sannu, ka ɗan sha kanwa mana, idan Allah ya taimaka sai ya tafi, ka san duk ba zai wuce mai ba. To fa, wannan kawar da Ummi ta bashi ita ce ta taƙaita masa komai, amma duk da haka ya ji a jikinsa. Hakan ya sa ya shirya kawai Dr. Abdul ziyarar gaggawa. Dr. Abdul yana ɗan ƙare masa kallo ta cikin farin gilashin ɗin da ke manya a idanuwansa. A lokaci guda kuma yana amsa gaisuwar da ya masa da "Lafiya ƙalau Muhammad, ya gida, ya jikinka?" "Da sauƙi." Ya amsa a taƙaice, sai kuma ya shiru yana ɗan kame kame. Dakta ya murmushi yana mai ɗauke ido daga kansa ya ce, "Yau nawa ga wata ma?" "5 ga wata." Ya amsa a sanye. "Dama na san ba za ka tsallake yau ba, ba ka kawo kanka ba. Kuma dai yaya ne? Yaya jikin naka? Kuma ya ka ji maganin?" Shiru ya tsare shi da ido ba tare da ya ce komai ba. Gani haka ya sa dakta cewa, "A'a fa, ni kakka cuci kanka, ka ce kana jin kunyata. Bayani za ka min domin in san abin da ya dace da kai." Da yake waye kuwa yi mishi bayani har dai zuwa abin da ya faru daren jiya. "Da kyau, dama na san magani yana da inganci, ba zai baka matsala ba. Abokina ma Da irinsa yake amfani. Amma baka kiyaye next time, idan ka kuma tsallake kwana, za ka sha mamaki, kada ka sake kwatantawa. Insha Allah zan kiyaye, dakta. Ba tare da ya tanka masa ba, ya tura masa sachet ɗin maganin gabansa. Sai irin na da ya ƙara da faɗin, "Yaya alƙawarin mu?" Gaban Alamin ya faɗi, take yanayin fuskarsa ya sauya. Idan diriri ce da fari, sai kuma ya dake ya ce, "Tana nan insha Allahu." Duk da dakta ya kula da abin da ya yi, da haka sai ya ƙara da cewa, "Ina shawartar ka, ka nutsu sosai Muhammad, ka tantance irin gidan da za ka yi zaɓe domin gujewa faruwa abin da ya faru a baya. Kada ka bi son zuciyarka, domin son zuciya ɓacinta ne. Ka samar wa 'ya'yanka uwa ta gari, mai addini da tsoron Allah, domin ita ce kalar macen da ma'aiki ya umarce mu da mu nema, kuma haƙƙi ne akan mu kiyaye hakan." Kusan mintuna 20 Dr. Abdul ya kwashi yana yi masa wani irin maganganu masu gama da gugar zana, kwaninka mai sanda, haɗi kuma da nasiha. Hakika zantukan sun shige sa, domin jikinsa ya yi sanyi ƙalau, har ma ya rasa bakin magana. Amma ko ɗar bai ji ba game da zaɓinsa, sai ma zuciyarsa da ta shiga shaida masa cewa ita ma ta gari ce, kuma tarayyarsa da ita tamkar jihadi ne. Sannan a hankali lokaci ke matsawa kamar wasa. Har gashi yau saura sati ɗaya Joy da Fatima su fara exam. Fatima dai a school ɗinsu za ta rubuta, Joy kuwa a can inda Papa ya zaɓar mata. Joy ta so ƙwarai su rubuta a center ɗaya da Fatima, domin a wani zuwa da ta yi gidan, domin ta kan saci hanya ta je jefi-jefi cike da matsanancin taka tsantsan. Take cewa Fatima za ta biya mata kuɗi a ɓoye sai su jarabawa a wuri guda. Fatima ta riƙe haɓa tare da cewa, "Rufa min asiri in mutu a ɗakin ummina maza su kai ni. Ina ni na rubuta jaraba a tsakanin 'ya'yan masu gari. Yau idan na amince miki, ai na yi wa Ubangiji na butulci. Wannan school ɗin namu fa, ki san cewa scholarship ne na samu. Gwamnati ce ta ɗauki nauyin biya min hatta kuɗin jarabawa dalilin quiz na spelling na jiha da na samu nasara. Ba domin haka ba, ko a makarantar gwamnatin ma zan zana, ai sai yayana da Ummi sun tashi tsaye haiƙam kafin su iya biya min. A'a, wallahi ki bar shi kawai, na gode." Dole Joy ta jinye niyyarta domin ta san Fatima ta fi ta gaskiya. John ya fi kowa farin ciki da karatowar jarabawar tasu don burinsa ya kusa cika na mallaka a ƙaunarsa. Zuwa yanzu Mom ta samu kwanciyar hankali domin dukkan alamu sun nuna mata babu Alamin yanzu a zuciyar Joy, kuma ta saka an yi mata bincike na zahiri kuma an tabbatar mata da hakan. Sannan ƙarin kwanciyar hankalinta, sasancin da ta samu tsakaninta da Dr. Hassan sun kai ruwa rana, sun hau sama sun faɗo, ta turza ya turza, inda suka yi matsaya akan cewa za ta bashi kuɗin da ya buƙata, amma zai ɗaga mata ƙafa, za ta bayan ne a hankali, ba kamar yadda ya nema baki ɗaya kai tsaye ba. Ya amince da haka, inda ya kora mata kyakkyawan gargaɗi akan cewa kada ta kuskura ta yi masa wasa da hankali don baya ɗaukar rainin hankali. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin shin auren nan kuwa zai tabbata tsakanin John da kuma Joy? Wani abu ne Joy da kuma Madam Dora suke shiryawa? Sannan wani al'amari ne Mom take ɓoyewa tsakaninta da Dr. Hassan? Domin jin wasu ma bayan wannan, ku tara da ni kafin nan nake cewa assalamu alaikum.